أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أسعد النبيين وأشرف المرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ومن دعا بدعوته واستنى بسنته إلى يوم الدين. وسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. Amma badu, assalamu alaikum warahmatullah. A gurguje ba da ɓata lokaci ba, yau 20, yau 30 daidai ga watan Jumada Athani, hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam daga birnin Makka zuwa Madina shekara ta 1441, wanda ya daidai da 24 ga watan biyu miladiyar Isa ɗan Maryam alaihi salatu wasalam shekara ta 2020. Satin da ya wuce mun yi karatu akan aya ta 161 a cikin wannan sura mai albarka, Suratul Nur. Lakin lokaci ya cinye ni kan bayanan da nake son in kai ban kai gare su ba. A gurguje da kansu za mu daga. Abinda aya take cewa: laisa alal a'ma harajun wala alal a'raji harajun wala alal maridi haraj wala ala anfusikum an ta'kulu min buyutikum aw buyuti abaikum aw buyuti ummahatikum aw buyuti ikhwanikum aw buyuti akhawatikum aw buyuti a'mamikum aw buyuti ammatikum aw buyuti akhwalikum aw buyuti khalatikum aw ma malaktum mafatihahu aw sadiqikum. Laysa alaykum junahun an ta'kulu jami'an aw ashtata. Fa idza dakhaltum buyutan fasallimu ala anfusikum tahiyatan tahiyatan min indillahi mubarakatan tayyiba. Kazalika yubayyinu Allahu lakum al-ayati la'allakum taqilun. Ita aka karanta kuma mun fassara ta, lakin bayanan da muke a gaban akan tuni muka tike. Muna kan bayani akan wala ala anfusikum an ta'kulu min buyutikum, babu laifi akan ku ku ci abinci a gidajenku. Muka ce wannan yana nufin mutum ya ci abinci a gidan matarsa. Har muka yi bayani da cewa gidan matarka gidanka ne, haka ne ko? Wala ala anfusikum an ta'kulu min buyutikum, babu laifi ku ci abinci a gidan matarka ko a gidan iyalinka, gidan matarka ko gidan iyalinka. An jingina gidan matarka ya zama gidanka saboda ai gidan matarka kamar gidanka ne. Mun fahimta da kyau? Kamar yadda kai ma gidanta gidanka gidanta ne. Mun fahimta? Waɗansu malaman suka ce da aka ce wala ala anfusikum an ta'kulu min buyutikum, ana nufin babu laifi ku ci abinci a gidan ƴaƴayenku, domin gidan ɗanka shi ma gidanka ne. An jingina ƴaƴaye zuwa ga iyaye, aka jingina gidan ƴaƴaye zuwa ga iyaye, li'annal walad min kasabil walid, domin ɗa yana daga cikin aikin uba. Ina jin har mun ɗan yi waɗansu bayanai akan haka. Ya kamata mu duba wani abu cikin sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Ibn Majah yana da hadisi riwaya ingantacce daga ummuna Aisha, Allah ya kara mata yadda. Manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ce inna atyaba ma akala rajul, mafi daɗin abin da mutum zai ci na abinci, min kasbihi, na daga abin da ya aikata daga da hannunsa. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ce wa inna waladahu min kasabihi, kuma ɗansa ma yana daga cikin aikinsa. Kaga daga bakin annabi kenan. Har ma na yi bayani satin da ya wuce, na ce muka tattauna akan wa Allah lil insan, shin idan ɗanka ya yi addu'a tana iya samun ka, in yayi makaranta wani abu ya ce Allah ya baka ladan zai same ka, in yayi aikin hajji zai same ka, in yayi wane ne, duk muna da dalili na shari'a, domin ɗanka aikinka ne. A wata riwayar manzala sallallahu alaihi wasallam inna atyaba ma akaltum, mafi daɗin abin da za ku ci, min kasabikum, daga aikinku, wato mafi daɗi mafi tsarkin abin da mutum ya ci daga aikin da ya yi. Sai manzo Allah ya ce wa inna auladakum min kasabikum, kuma ƴaƴanku suna daga cikin aikinku. Mun fahimta da kyau? Akwai wani hadisin a cikin sunan ibn na Abi Dawud da sanadin sa sahihi daga Abdullahi ibn Amr ibn As. Wani mutum ya zo wajen manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ya Rasulullah, ya manzo Allah, inna li malan wa waladan, ina da malan dukiya wa waladan da 'ya'ya. Ya ce wa inna walidi ya hataju mali. Kun ji abin da ya faɗa? Ina da dukiya da 'ya'ya, kuma ni babana yana buƙatar dukiyata. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce anta wa malaka liwalidika, Kai da dukiyarka ai na babanka ne, in ji Annabi Muhammad. Annabi ya ce inna auladakum, kuma su ƴaƴayenku, min atyabi kasbikum, suna daga cikin mafi daɗin aikin ku, mafi daɗin aikin da ku aikata. Fakulu mimma kasaba auladakum. Annabi ya ce ku ci daga abin da ƴaƴanku suka je suka nemo, suka yi wahala suka nemo. Ya nuna dukiyar ɗa ta uwa ce ko ba ta uwa ce? Na'am. Daga bakin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wannan hadisi yana cikin sunan na al-Imam Abu Dawud, kuma hadisi ne sahihi a ƙarƙashin hadisi na 3530 daidai. Abu Dawud ya rawaice shi, banda Abu Dawud, Ibn Majah ya rawaice shi a cikin littafinsa a ƙarƙashin hadisi na 2292, hadisi ne sahihi. Yana cikin Sahihu Sunani Abi Dawud wanda Nasiruddin Albani ya yi takarijin sa, shine hadisi na 315. Haka a cikin Sahihu Ibn Majah wanda Nasiruddin Albani ya yi takarijin sa, shine hadisi na 1856. Kaga dai wannan hadisi ne sahihi, aikin ɗanka naka ne. A wata ruwaya ta Ibn Majah cewa wani mutum ne ya zo wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce inna abi ihtaja mali, babana yana buƙatar dukiya na. Sai manzon Allah ya ce anta wa maluka li abika, kai da dukiyarka ai na babanka ne, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Mun fahimta da kyau? A haka dai akwai wani hadisin shi ma cikin Sunan na Ibn Majah, hadisin Jabir ibn Abdullahi, yace anna rajulan qala ya Rasulullah, wani mutum ya zo ya ce ya manzon Allah, yace ya manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama, inna li malan walada, ina da dukiya da yaya, wa inna abi yuridu an yahtaja mali, ko babana yana buƙatar an yajita ya buƙaci duk, yana buƙatar in bashi dukiyata. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya sake ce masa kamar wancan ruwayar, anta wa maluka li abika, kai da dukiyarka duk na babanka ne. Wannan hadisin yana cikin Sahihu Ibn Majah. Jamaluddin al-Qasimi a cikin tafsirin sa ya kawo maganganu akan haka. Dan haka dai yanzu wala ala anfusikum an takulu min buyutikum, babu laifi ku ci abinci a ina? A gidajenku. Aw buyuti abaikum, ko gidan iyayenku. Ana mutum ya ci abinci a gidan babansa. Aw buyuti abaikum aw buyuti ummahatikum, ko ku ci abinci a gidan ummahatikum, iyayenku mata. Ummahatikum, iyayenku mata. Kenan mutum babu laifi ya ci abinci a gidan kanwar babarsa, yar babarsa da abin da ya kama da wannan. Aw buyuti ummahatikum aw buyuti ikhwanikum, babu laifi ku ci abinci a gidan ƴan uwanku maza, ƴan uwanku maza. Babu laifi ku ci abinci a gidan akhawatikum, ƴan uwanku mata. Ka je gidan ƴar uwarka ta baka abinci, babu laifi ka ci. Ko gidan ƴan uwan uba ko gidan ƴan uwan uwa, wannan mazansu da matansu sun ammatikum, akhawalikum, khalatikum, duk sun shiga ciki. Ina fatan fahimta. Ya rage aw ma malaktum mafatihahu aw sadiqikum. Wanne ne ake nufi da aw ma malaktum mafatihahu aw sadiqikum? Jamaluddin al-Qasimi a cikin tafsirinsa cewa abinda ake nufi amwalul mar'i, dukiyar mutum. Sai gashi wani mutum wanda yake shine yake da kula da ita. Kana da shago, kana da sito, kana da kaza, kana da gona. Mun fahimta? Duk gidan gona shiga ciki. Amma kana da mai kula da wurin, yaron gidanka wanda yake kula, shi yake da shine key holder na wurin. Mun fahimta da kyau? Ya halatta ya ci, amma ba tare da israfi ba. Ba wai je ya sayi sabon mashin ba, ya sayi sabon abin da ba gaira ba dalili. Wannan wani abin zai shiga cikin sata. Amma ana magana ne akan mi ya ci, haramun ne ya zauna da yunwa, matukar yana da mallakar wannan a hannunsa. Al-Imamu Ibn Kathir a cikin tafsirinsa shi kuma da yake fassara aw sadiqikum, yace abinda Allah yake nufi gidan abokananku. Ka je gidan abokin ka ci abinci, babu laifi. Abokin ka je gidan ka ci abinci, babu laifi. Yace ma anan abinda Allah yake nufi kenan, fala junaha alaikum fil akl minha, babu laifi ku ci abinci a gidan abokananku, idza alimtum anna zalika la yashqa alaihim, in kun san su abokanan ku ba su kyamar haka. Kana da abokinka ba marwaci bane, bai da ma ka je gidansa ka ci abinci, babu laifi. Mun fahimta da kyau? Wato wannan ayar kamar tana haɗa kan al'umma wuri ɗaya. Dole ne kowa ya riƙa ji da kowa, kuma tana nuna mana ƙarfi na abokantaka, abokantaka musamman abokantaka mai daraja. Ka amintu da mutum abokinka na kirki. Shi yasa Annabi ya ce falyanzur ahadukum man yukhalil, kowanne tsaya ga ya kamata ya zama abokinsa. Ba na aboki ne ni hau, aboki ya zama mutumin kirki wanda ka yarda da shi, ya yarda da kai. Shi yasa wannan ayar kun ga tana nuna mana haƙƙi ne na 'yan uwa da dangi, ko ba haka ba?
An fara da kai karan kanka da 'ya'yanka, sai a koma iyaye, aba'ikum, ummahatikum, ikhwanikum, akhawatikum, amamikum, ammatikum, gasan da aka kawo. Amma ba a gama ayar ba sai aka ce aw sadiqikum, ko abokananku. Mun fahimta? Wannan yake nuna idan ka shiga gidan abokinka ko ba izininsa ka ci abinci babu laifi, amma matuƙar a da amana tsakaninku. Haka waɗansu da yawa daga cikin malamai suka ce. Akwai wani hadisi ya inganta, asar ne na ɗaya daga cikin manya-manyan malaman Shi'a, Ja'far Sadiq. Ja'far Sadiq ya ce min azumi hurmati Siddiq, yana daga cikin girma da daraja na alfarma na aboki, an ja'alahu Allahu min al-uns, Allah ya sanya shi a cikin mutanen da suke a thiqqa, wanda ake yarda da su, a ɗebe kewa da su. Wal inbisati wa tarhil mushaqqa, ya ce ta yanda aboki zai iya yalwata maka cikin wadatar da yake da ita, sannan kuma zai kore maka dukkanin wata damuwa. Yace domin Allah ya kawo shi a nan bi manzalatin nafsi wal abi wal akhi wal ibni, sai ya kawo aya ya ce wala ala anfusikum an ta'kulu min buyutikum aw buyuti abaikum aw buyuti ummahatikum, har zuwa aw ma malaktum mafatihahu aw sadiqikum. Wannan haka al-Ja'far as-Sadiq ya faɗa. Kun fahimta da kyau? Ka san ko shi mutumin kirki ne, jinin manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallama. Mun fahimta da kyau? Dan kada ka ji an ce malamin shi ne, ka ce yayi shi ya ma santa ne. Ai maganan waɗansu za a kirkiro a jingina masa, ai faɗi kawai ake a ce Imamu Ja'far Sadiq ya ce. Su ma sun yarda, shi yasa suka kira shi al-Imamu Ja'far Sadiq. Mun fahimta? Sun yarda jinin gidan manzon Allah ne, duk abin da ya faɗi wanda ya tabbata a nasi na shari'a gaskiya ne, kuma mafi a kasantuwarsa na ɗan adam kuma jini na gidan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama, muna kyauta masa san duk abin da zai faɗi alkhairi ne. Mun fahimta da kyau? Don haka Allah tabaraka wa ta'ala ya nuna mana a nan babu laifi mutum ya ci abinci a gidan abokinsa. Sai Allah ya ce laisa alaikum junahun an ta'kulu jami'an aw ashtata, babu laifi ku ci abinci gaba ɗaya, an ta'kulu jami'an. Malamai suka ce wannan rukhsatun ce min Allah ta'ala an ya'kula ar-rajul wahdahu, sauƙi ne Allah mana, kowa zai iya cin abinci shi kadai. Mun fahimta? Amma ba wannan yake sa kuma ayi ruwa ba, ka ci kai kadai wa ma'al jama'a, kuma ka ci tare jama'a. Amma wanne fa afdal? Wal afdal al aklu ma'al jama'a. Saboda me? Raja'a husulil barka, dan fatan samun albarka, shi yafi falala. Muna da hadisai daga manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama. Akwai hadisi cikin Sunan na Ibn Majah da sanadin da yake hasan. Wa waɗansu suka ce ya Rasulullah, inna na akulu la nashba. Manzo Allah, mu abinci muke ci ba mu koshi. Waɗansu ƙauya ne suka zo wajen Annabi, sai mutum ya dinga ci shi kadai bai koshi ba. Sai manzo Allah ya ce fala lakum ta'kuluna mutafarriqina, ina ganin daban-daban kuke cin abinci, kowa nashi yake ci. Suka ce na'am, haka muke manzo Allah. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce fajtami'u ala ta'amikum, ku taru akan abincinku, wazkur sumallah alai, ku ambaci sunan Allah akai, yubaraka lakum fi, Allah zai sanya muku albarka a cikin abincin. Wannan hadisin sahihi ne na cikin Sunan na Ibn Majah a Kitabul At'imati, babul ijtima'i ala ta'ami. Ina jin haka Ibn Majah ya masa babi, babul ijtima'i ala ta'ami. Nasiruddin Albani a cikin Silsilatul Ahadith Sahiha ya inganta hadisin a ƙarƙashin hadisi na 664. Hadisi ne sahihi. Kaga Annabi sai in ana ci abinci tare akwai mi? Akwai albarka. Imam Tabarani a cikin Mu'jamul Awsat ya fitar da hadisi da sanadinsa hasan daga Abdullahi dan Umar. Yace manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya ce kulu jami'an wala tatafarraqu. Ku ci abinci gaba ɗaya kada ku rarraba. Manzo Allah ce fa inna da'amal wahid yakfi al-ithnaini. Duk abincin da ya wadaci mutum ɗaya zai wadaci mutum biyu. Wa da'amul ithnaini yakfi al-arba'a. Duk abincin da ya wadaci mutum biyu zai wadaci mutum huɗu, in ji Annabi Muhammad. Imam Tabarani ya kawo wannan hadisin a cikin Mu'jam al-Awsat, Nasiruddin Albani ya inganta shi a cikin Silsilatul Ahadith Sahiha, hadisi na 2691 a Silsilatul Ahadith Sahiha. Kenan akramaka Allahu, abincin da ya ishi mace ɗaya zai ishi mace nawa? Daga bakin wa? Allah shiga ta wani daga bakin wa? A faɗi wanda ya faɗi. Annabi Muhammadu. Allah shiga ta wani. Kenan dan rowa kada ta hana abin nan.
Akwai wani hadisin wanda Imam Tahawi ya rawaito da sanadinsa sahihi daga Abdullahi ibn Abbas. Shi Abdullahi ibn Abbas ya kawo shi marfu'i. Yace manzo Allah ce innal barakata, ita albarka tanzilu wastul qas'a, tana sauka ne a tsakiyar alqas'a, ƙwariyar abinci. In ku aje ƙwariyar abinci, albarka tana sauka tsakiya, inji manzon Allah. Sai manzo Allah ya ce fa kulu min nawahiha, ku riƙa cin gefe gefe. In za a ci abinci, kowa gefe yake ci. Shi yasa wani yaro ƙarami da manzon Allah zai koya masa cin abinci, sai ya ce ya bunai sammillah wa kul bi yaminika wa kul mimma yalika. Annabi ya ce ya dana, an ɓaci sunan Allah, ce bismillah, kuma ci da hannunka na dama, wa kul mimma yaminika, kuma ci yalika, ci abin da ke gabanka. Ina fatan fahimta. Abu uku: sammillaha, kul bi yaminika, wa kul mimma yalika. Ka ambaci Allah, ka ci da hannun dama, ka ci gabanka. Shi yasa har kullum ina jin lokacin da muke fassara ya ayyuhal ladzina amanu la tattabi'u khutuwati shaitan, na yi bayanai dangane da hatta cin abinci da ake da hannun biyu. Wannan hanyar shaitan ne. Dan manzo Allah ce la ta'kulu bi shimal, kada ku ci abinci da hannun hagu, ko ba haka ba? Amma mutum sai ga biredi da hannun dama, ko kofin shayi a hannun dama, biredi a hannun hagu, ko cokali wannan a hannun dama, wannan a hannun hagu, kuma baki ɗaya zai kai. Ko mutum yana cin abinci, wannan hannun ya yi a nan, sai ya ɗauki hannun ruwa da hannun hagu ya sha. Wannan ba sunnar Manzon Allah ba. Da haka Allah Tabaraka wa ta'ala ce laisa alaikum junahun an ta'kulu jami'an aw ashata. Sai ce fa idza dakhaltum biyutan, in za ku shiga gida, fa sallimu ala anfusikum, ku yi sallama a karan kawunanku. Wa ake nufi da karan kawunanku? Kai sallama ga iyalinka. Iyalinka ai kai ne, ko ba haka ba? Iyalinka kai ne. Fa sallimu ala anfusikum, ma'ana in za ku shiga gida, akwai mata a gidan, babu mata a gidan, in dai za a shiga a yi sallama. Amma nan ana nufin ko kai kaɗai ne, tunda an ce sallimu ala anfusikum, ku yi sallama a kauran kawunanku. Idan iyalinka suna, za ka yi sallama ko ba za ka yi ba? Aula. In fa sun tafi unguwa za ka yi, dan an ce sallimu ala anfusikum. Kai kaɗai ka ce assalamu alaikum, sai ka ce wa alaikum assalam wa rahmatullah. Kai kaɗai, sallimu ala anfusikum, ai da mala'iku. Ina fatan fahimta. To wannan ayar ta game kowane ɓangare na sallama. Umarni ne da Allah ya yi bi ifsha'is salami, na yada sallama. Ba'adukum ala ba'adin, sashi akan sashi, sawa'un fil masajid aw fi tariq aw fi buyut aw fi amakinikum, ko ina ne za ku yi sallama kawai, za a yi sallama. Sunna ce ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kai, wannan bai isa ba da Allah ya ce sai ce mi tahiyatan min indillah. Tahiyatan ɗin nan an kawo shi mansubi. Me yasa ya zo da nasaba? Suka ce eh, ai takadiri ake masa. Sallimu tahiyatan min indillahi, ku yi sallama, gaisuwa ce ta musamman daga Allah. Waɗansu malaman suka ce a'a, abin da ake nufi tahayyawna anfusakum tahiyatan min indillahi, ku gaishe da kawunanku da wata gaisuwa ta musamman daga Allah. Dukkaninsu zai ɗauka. Kun fahimta? Ita ce mi assalamu, assalamu alaikum, assalamu alaikum. Wato Abul Barakat Nasfi a cikin tafsirin sai ce cewa tahiyatan min indillahi, ya ce tahiyatan thabitatan bi amrihi mashru'atan min ladun, gaisuwa ce tabbatacciya da umarnin Allah, shar'antacciya daga Allah subhanahu wa ta'ala. Mun fahimta? Ya ce li'anna taslima wa tahiyya talabu salama, domin gaisuwa da sallama shine neman salama. Ya ce hayatun lil muslimi alaihi, wannan rayuwa ce ta musulmi a kansa. Ya ce wal mahaya min indillahi, gaisuwar daga wajen Allah take. Domin in muka duba daman sunanta assalamu alaikum, assalamu ismun min asma'illahi ta'ala. Wallahu alladhi la ilaha illa huwa alimul ghaibi wash shahada huwa arrahmanur rahim huwa allahu alladhi la ilaha illa huwa al-maliku al-qudusu as-salamu, ismu min asma'illahi subhanahu wa ta'ala. Sannan wannan assalamu din sai daga jikinsa sai aka ciri sunan 'yan aljanna, sunan gidan aljanna. Lahum darus salami inda rabbihim wa huwa waliyuhum bima kanu ya'malun. Daga jikinsa sai aka ciri sunan muslimina, musulmai. Daga jikinsa sai aka ciri gaisuwar musulmi, assalamu alaikum.
Duk daga sunan Allah na assalamu, saboda assalamu a shine aka samu tahiyya, shi yasa ya ce tahiyyatu min ka du'a'un nabi salama, kamar ana yi maka addu'a ne, Allah ya saka zauna lafiya, Allah ya saukan maka da albarka, Allah ya saka gama da duniya lafiya. Shine ba assalamu alaikum. Annabi kuma ya koya mana assalamu alaikum wa rahmatullah, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Akwai hadisai sun inganta daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Akwai hadisi cikin Sahihu Muslim daga Abu Huraira, ya ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ce la tadkhulul jannata hatta tu'minu. Wannan kowa ya san wannan hadisin. Ba za ku shiga aljanna ba har sai kun yi imani. Imam Muslim ya kawo shi hadisi na 54 a cikin Kitabul Iman. A wata ruwayar ma sai da ce wallazi nafsu Muhammadin biyadihi, ko wallazi nafsi biyadihi. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam na rantse da wanda raina yake hannunsa, la tadkhuluna aljannata hatta tu'minu, ba za ku taba shiga aljanna ba sai kun yi imani. Wala tu'minu hatta tahabu, ba za ku yi imani ba sai kun yi soyayya tsakaninku. Annabi ya ce al-awala adullukum ala shay'in, shin ba zan nuna muku wani abu ba, idza fa'altumuhu tahabbtum, in kun aikata wannan abin soyayya za ta shiga tsakaninku. Sai annabi ya ce afshu salama bainakum, ku yaɗa sallama tsakaninku. Wallahi tallahi wannan yana sa soyayya. Ni na karanci wannan da yawa a zaman mu na Hausawa. Idan aka samu wani dan ustazi yana samun majalisi ko da na yan duniya ne, kullum in azhar ta yi ko la'asar zaka wuce ka ce assalamu alaikum ka wuce, ko zagin ka suke assalamu alaikum ka wuce. Wata ran sai kaga wani ko a wata uwa duniya ganga sai assalamu alaikum, ko ba haka ba ne ba? Ka gani ya ganka ba a wata uwa duniyar sai ka wuce riƙa ban labari assalamu alaikum, wancan dan ustazi a garin mu yake kullum yanzu zai wuce ba assalamu alaikum. Ka gani ma'ana duk da izgilanci yake maka dai, amma ya sanya shi yana son ka tun baya son ka, tun bai yana yi baka jin daɗi. Assalamu alaikum, assalamu alaikum. Kaga annabi ya ce awala adullukum ala, ai annabi haba ma yantiqu anil hawa in wa illa. Shi yasa su Abu Huraira sauran sahabban manzo Allah suke cewa haddathana as-sadiqul masduq. Abu Huraira ya ce haddathni sadiqul masduq sahibu hadha dar, ma'abucin wannan gidan mai gaskiya abin gaskatawa, sallallahu alaihi wa alihi wasallam. To wannan yana sa ƙauna. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa a wata riwaya da Imam Tirmidhi da Ibn Majah suka rawaito. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ya ibadallah i'budur Rahman, ku bautata ma Allah, wa atimu ta'am, ku ciyar da abinci, wa afshu salam, ku yada sallama, tadkhulul jannata bi salam, za ku shiga aljanna da aminci, in ji Annabi Muhammad. Akwai wata riwaya tana cikin Adabul Mufrad, Adabul Mufrad ya ce tadkhulul jannata ko tadkhulul jinani bi salam, riwaya da take cikin Adabul Mufrad. Allah ya ce kazalika, gar ne mu wuce ayar, kamar haka ne yubayyinu Allahu lakum ayatihi, Allah yake bayyana ayoyinsa, da wato yubayyinu Allahu lakum al-ayati, Allah yana bayyana ayoyinsa a gare ku don ku fahimci hukunce hukuncensa da shari'o'insa, me yayi umarni, me yayi hani, la'allakum taqilun, dan ku hankalta. Ba wai ko kun hankalta ba, dan ku hankalta. Allah zai yi abu yana tsammanin ko zai yi ko ba zai yi ba, a'a, Allah ne ce la'allakum taqilun, dan ku hankalta. Kuma lallai hankali yana da muhimmanci. Yace alif lam ra tilka ayatul kitabil mubin inna anzalnahu qur'anan arabiyyan limaza la'allakum ta'qilun, la'allakum taqiluna, zalikum wasaqum bihi la'allakum taqiluna. Haka ya faɗa duk abubuwan da ya kawo na ɗaukar izina da sama da ƙasa da duniya da halittunsa da ɗirka-ɗirkan jirgin sama, ya ce don ku yi hankali, da hankali za ku gane. Cikin Suratul Baqara wajen tsakiya tsakiya, inna fi khalqis samawati wal ardi wa ikhtilafil layli wan nahari wal fulki allati tajri fil bahri bima yanfa'u an-nas wa ma anzala Allahu minas sama'i min ma'in fa ahya bihi al-arda ba'da mawtiha wa batha fiha min kulli dabba wa tasrifir riyahi was sahabil musakhkhari bayna as-sama'i wal ardi la'ayati liqaumin yaqilun. Duk mai hankali, ma'ana hankalin nan ba karamar daraja gare shi ba. Shi yasa duk mutumin da ya zai ɗauki abin da zai gusar da hankalinsa ya fita daga layin dabbobi ma, dabba ta fi shi. Ula'ika kal an'ami bal hum adall. Duk mutumin da hankalinsa ka yi shaye-shaye ko ka yi ciye-ciye ko duk wani nau'in kayan maye da za ka fita daga hankalinka, to ka shiga duniyar dabbobi. Yanzu ka ma wuce duniyar dabbobi, ka shiga duniyar da take ba ta da amfani duniya ko lahirar sai bala'i. Domin ba duniyar mala'iku bace, ba ta aljannu bace, ba ta dabbobi bace, illa iyaka ba ta mutane ba, duniyar shaidanu ce. Wa'anda yuhi ba'dhum ila ba'din zukhrufal qawli gurura. Irin sai ga mutum yana zaune ya riƙa cewa shi fa nan sarki ne. Kaga zukhrufal qawli gurura kenan. Yaro ya shiga duniyar shaidanu, shi fa nan sarki ne, sarkin mi, sarkin matsiyata.
Amma ya ga mai ce maka duk Najeriya maganar sa ake ji. To ya riga ya ɗurku, ya fita daga hayyacinsa. Shi ne wanda Allah ce ulaika kal, sai Allah ce abal, kai bari ma haɗa su dabba, hom adal, sun ma fi dabba ɗin. Da haka ya ƴan uwa matasa da manya da masu hankali da magidata da ƴan mata da mata da zawarawa da dukkanin bayin Allah, mu ji tsoron Allah. Cikin shaye-shaye ba komai sai sharri. Duk abin zai gusantar da hankalin ɗan adam babu alkhairi ko misqala zarra a cikinsa. Mun fahimta da kyau. Me yasa shari'a ta ce bacci, wai da bacci da sallah wanne fi? Ko nake tambaya, bacci da sallah wanne fi? A'a, a'a. Yanzu idan mutum ya zo yana bacci yana sallah, sallah ta yi? To amma idan ya ɗirki baccinsa ya tashi, me yasa annabi ya ce wa ana na'im? Hatta fa mai bacci, yanzu kana ta bacci ba a samu mai tada ka ba, azhar ba wanda ya tada ka, la'asar ba wanda ya tada ka, magariba ba wanda ya tada ka, isha'i ba a tada ka ba, asubahi ba a tada ka ba, sai da ka buɗe ido sai kai haka, sai ka ga rana, sai ka ce to ni ban ma daɗe da kwanciya ba. Kai ko nan kwanan ka guda a kwance, a wajen Allah ka yi laifi? Wallahi in dai ba wani abu ka sha ya bige ka ba ka yi laifi ba. Kawai salloli za ka rama in ka samu wanda ya baka labari. Kai ka kwanta ranar Lahadi, ka tashi kana tunanin yau ba ofis, sai ka fito gari ka duk abokan zama baka san wai jama'a tashi alƙiyama kai ko zuwa da ita dawo. Aka ce wallahi duk an tafi, yau biye faru? Ka ce to ni yau na ga Lahadi amma duk ba jama'a gari. Sai ka ce kai wata irin Lahadi? Litinin ce, Litinin. To ni dai wallahi Lahadi ce. Kai ta rantsuwa, sai da jama'a suka tara ka ce Litinin ce. To wallahi ni kwanciya na yi bacci. To da lokacin nan wanda ƙarfe 8:30, kuma na barka daga ƙarfe 9:40, ni kawai na ga Lahadi ce. Ko ba haka ba? Wannan rantsuwa akwai kafara? Babu kafara. Sannan kuma ya saba ma Allah? Bai saba ma Allah ba. Yanzu sai mu ce to rama salloli, Litinin ce kuma ka zo ka tafi ofis. Kaga shikenan. Shi yasa annabi ya ce wa anin na'im hatta yastayqiz, hatta me ta hatta yastayqiz, har sai an tada shi. Allah ya tashe shi ko jama'a su tashe shi. In jama'a ma dai suka tashe shi, Allah ne ya tashe shi. Ali ibn Abi Talibi wata rana manzon Allah ya je yana kwankwasa ƙofa, ya ce kowa da dare, annabi ce kowane irin mutane ba za ku tashi ku yi kiyamul laili ba? Sai Ali ibn Abi Talib ya fito yana haka, yana goge ido, ya ce ya Rasulullah, wallahi ran mu a hannun Allah yake, da Allah ya so da ya tashe mu. Sai manzon Allah ya tawaye da haka, yana buga cinyarsa, ina cewa kanal insanu aksar shay'in jadala, mutum ya cika jayayya. In ce maka dai ka ce wai Allah ne bai tashi ka ba. To amma Ali ibn Abi Talib ba daidai faɗi ba, daidai faɗi, amma wato jayayya ce irin ta ɗan adam. Kaga annabi ce kai Ali an dai saba wa Allah, an yi a'a, wanda ya fi ni ya fi ka, ya fi kowa na duniya ce. Sai dai yana buga ce kai wa kanal insanu aksar shay'in jadala, mutum ya cika jayayya. Ina cewa ka dai kana ce ba Allah ne bai tashe ka ba. Ina fatan muna fahimta. So don haka dai ya ƴan uwa masu albarka, ya ƴan uwa masu daraja, mazan mu da matan mu, na nesa mu da na kusan mu, ji tsoron Allah, mu tara hankalin mu ɗaya, mu zo mu bi Allah, mu manzan Allah. Da shaye-shaye wani abu ne mai daraja, mai muhimmanci, mai matsayi, wanda zai raba mutum da hankalinsa, a ce yayi daraja, da babu wanda ya fi cancanta ya irin sabon manzan Allah, bi khasatan a filin yaƙi. Ko ba haka ba? Domin kowa ya rubtub a shiga yaƙi ba hankali. To amma ɗan keke nafen da shaye-shaye, budurwa da shaye-shaye, bazawara da shaye-shaye, wanda aka ce je ka ka gani da shaye-shaye, mai uwa da uba wanda kuɗi suka yi yawa a gida da shaye-shaye, ɗan ustazu da shaye-shaye, anakallahu da afakallahu da ayyadakallahu shaye-shaye. To ina za mu kai kawunan mu? Wallahi ya kamata mu gyara rayuwar mu. Ka duba Qur'ani yadda ke yaba hankalin mu. Sallah fa a musulunci, mahaukaci in yayi sallah ta yi? An yafe wa mahaukaci sallah. Don manzo Allah da ya faɗi wanda aka ɗauki alƙalami daga cikin su wa anil majnun. Da Allah da mahaukaci fitit sabon shiga da tsohon ɗan shaye-shaye shekara 40, wanne ya fi daidai? Wallahi ga sabon shiga da muna tsammanin da an yi ruƙuya an yi addu'a warkewa zai. Wannan ko tsohon ɗan kawai tsohon ɗan duniya ne. Kuma har kullum ina faɗin gaskiya tsakanin da Allah, da dukkanin mutumin da zai sha taba ko ya sha wiwi, ai babu gidadawa irin su. Kaso kwalin taba, a jikin kwalin taba aka ce bawan Allah wannan abin idan ka sha zai kashe ka, rayuwarka ta kare da wuri. Sai ka je ka so, sai ka ɗirka a aljihu. In ka fito sai ka kalli kwalin ka buge shi, sai ta fito sai ka ɗora a baki. To kuma da ka zo masallaci sai ka tarar da aka raba Allah ya ce wala tulqu bi aydikum ila tahluka, kada ku jefa da kan, kuma da aka ce wala tulqu bi aydikum, kai da hannun ma ka sa ta tsakanin yatsu. Kuma kada ka manta gobe alkiyama Allah ya ce wa tukallimuna, hannun ne zai ba da shaida, ce ni na riƙe. Kuma da Allah bari in yi tambaya, inji da masu keken ɗinki da sauran suke tadawa, Menene lafiyarsa? Hayakin ya tsaya a ciki ko ya fita waje? Ya fita waje. To shi dan wiwi da dan taba, shi lafiyarsa hayaki ya ciki, anya ba matsala. Inji ba ya da hankali ba tunani, amma in hayakinsa ya fita waje sai ka ce wallahi inji da akwai lafiya. Da ce ka duba yadda hayakinsa kyauta. To amma shi wannan ya ja hayakin ya yi ciki, yaushe zai lafiya? Kuma wani mutum ya zo ya ce maka da Allah malam amin addu'a Allah ya sa in bar shan taba, a ƙarya kake. Da kaga dama bari za ka yi. Innal halala bayyinun wa innal harama wala, da kaga dama bari za ka yi. Tsautsayi da ya ɗauke ka samu wata il ustaziya, wata mai hankali mai tarbiyya, kai kuma Allah ya jarce ka da santa, sai shi a ni me zai yi da dan sigari, wallahi zan bari, na rantsi da Allah ina iya bari. Mutum ba zai haka ba. Ta ce to tsakanin da Allah ni ba na ƙara sauraron ka sai ka bari. Mutum duk inda zai je ya laɓe sai ya laɓe ya sha, da tsautsayi ya ta tsaya, ka sha yau wallahi wari kake, sai ta tafi gida. Allah yana iya kuka. Gobe bai sha ba, ya dan kulli dan turarensa ya sha ba a nan, ya sha ba a nan, tsautsayi ya sa yana zuwa ta ce in ka sha. Da Allah da haka ba zai bari ba, wallahi saboda santa zai bari. To da santa da san Muhammadu Rasulullah wanne bi? To dan uwa annabi Muhammad ya ce ka bari, ka bari mana. Allah ya samu dace. Akar magana ce ka ayar gaba sai ka karanta.
أعوذ بالله من الشيطان
To. She ba ya uzu ba.
بسم الله الرحمن الرحيم. إنما المؤمنون الذين آمنوا بالله ورسوله وإذا كانوا معه على أمر جامع وإذا كانوا معه على أمر جامع لم يذهبوا حتى يستأذنوه. إن الذين يستأذنونك أولئك الذين يؤمنون بالله ورسوله فإذا استأذنوك لبعض شأنهم فأذن لمن شئت منهم واستغفر لهم الله إن الله غفور رحيم.
Har yanzu wannan shiryarwa ce daga Allah subhanahu wa ta'ala yake shiryar da bayansa muminai, kamar yadda ya umarce su da neman izini na sallama, haka yake umarnin su idan suna tare da manzon Allah su nemi izini. Bit taqdir, yanzu muna tare da nan ko mun tare da shi? Wallahi muna tare da shi, saboda in ban gan shi ba da ido, baka gan shi ba da ido, maganganun sa na nan a tsakaninmu ba dare ba rana. Allah ya ce innamal mu'minuna, kun san innama tufidul hasar, sani dai kadai, kamar Allah yana son ya ce mana sani dai kadai mu'minai su ne waɗanda alladhina amanu billahi wa rasulihi, wanda suka yi imani da Allah da manzan Allah shi shugaban, sannan dukkanin annabawan Allah gaba ɗaya. Domin abin da ya ce amanar rasulu bima unzila ilaihi min rabbihi wal mu'minuna kullun amana billahi wa mala'ikatihi wa kutubihi wa rusulihi. Wa idza kanu ma'ahu, yayin da suka kasance tare da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, ala amrin jami'in, akan wani al'amari wanda yake tare, wanda yake haɗe, mana wanda yake namu na mu duka, al'amarin da ana iya shawara, ana iya tuntubar juna, lam yadhhabu, ba su tafiya ga wannan al'amarin hatta yasta'zinuhu, har sai sun nemi izinin annabi, har sai sun nemi izinin annabi. Na mu'mine ne Allah yake ba da labarin su, suna tare da manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, ba su tafiya cikin al'amuran sai sun nemi izinin annabi. Akwai hadisi cikin sunan na Ibn Majah da Abu Dawud daga Ar-Rabi'i yake cewa haddathana rajulun ko haddathana rajulun, wani mutum ya ba mu labari daga cikin kabilar Bani Amir, annahu sta'zana ala nabi, ya ce ya zo yayi sallama ga annabi, wa huwa fil baiti, shi ko manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama yana cikin gidansa. Ma'ana yayi sallama ga manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, manzon Allah yana cikin gidansa. Kaga nan izini neman sallama yi. Faqala sai ya ce alaj, shi mutumin abin da ya ce kenan alaj, bai ce assalamu alaikum ba, wato baya da karatu. Alaj in shigo, sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ga ɗaya daga cikin masu masa hidima, imma Anas ko dai wani, sai manzo Allah ya ce ukhruj ila haza, fita ga wancan mutumin, fa allamhu al-istizan, je ka san da shi yanda ake neman izini. Fa qul lahu qul assalamu alaikum, annabi sai ka je ka ce da shi ka ce assalamu alaikum. A adkhul, ba kawai ka zo ka ce alaj ya in shigo, ka san haka waɗansu ke ko Wannan mutumin kafin wanda annabi ya turo ya zo, ya ji abin da annabi ya faɗa. Kafin wancan ya zo sai ce assalamu alaikum, a adkhul. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wa alaikum salam, udkhul. Sai ya shiga. Kaga in mutum bai iya ba koya masa ake. Kenan in zaka shiga gidan annabi kana neman izini, zaka tafi al'amuranka, amma annabi shine shugaban zama, zaka tafi kawai ka tafi iyalin shi. Kaga yana daga cikin abin da wani abin turawa ne suka tsananta, kuma musulmi sun ɗauka, kuma shine musulmi ya dace da shi. In za a yi majalisi a ce a yi ciyama shugaban taro, ko ba haka ba? Ko waya zaka ɗauka sai da izininsa, zaka je wani wuri sai da izininsa. Haka suke tare da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Fa iza sta'zanuka li ba'd sha'nihim, Allah ya ce da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yayin da su mu'minai suka nemi izininka li ba'd sha'nihim, ga waɗansu al'amuransu. Wato Allah yana magana mu'minai waɗanda in za su je su yi wani abu suna neman izinin annabi. Mutum zai tafi ko dan ya je ya wani al'amuransa, ko dan ya je gida, ko dan ya je ya gana da iyali, ko ya yi wani abu. Sai ce ya Rasulullah, ina son zan dan je gida. In annabi ce to bismillah, je a dawo lafiya, Allah sa albarka. Ai annabi ya gama maka komai. Allah ya ce to idan irin waɗannan suka nemi izini, kaga wancan amrin jami'in al'amari namu na game suna tare da annabi. Amma yanzu kawai mutum ne da al'amarinsa, abin da ya shafe shi ne, sai ya zo wajen manzo Allah, ina neman izinin je in yi kaza. Allah ya ce fa zalli man shi'ta minhum, duk wanda ka ga dama ka bashi izini. Bayan ka bashi izinin, wastaghfir lahumullah, roƙa musu gafara ya manzo Allah. Ma'ana roƙa musu Allah ya yafe musu kurakuransu, ya ɗaga darajarsu, ya yafe musu dukkanin wahalhalun da ke tsakaninsu. Inna Allah ghafurur rahim. Shi kuma Ubangiji ta'ala mai gafara ne mai jinkai. Kuma ni shawara mu kammala sura ko mu yi, an ce da tambayoyi yau da yawa da bayanai. Sun ce a ƙare sura, a ƙare suratul nuri. Je ka.
لا تجعلوا دعاء الرسول بينكم كدعاء بعضكم بعضا. قد يعلم الله الذين يتسللون منكم لواذا. فليحذر الذين يخالفون عن أمره أن تصيبهم فتنة أو يصيبهم عذاب أليم. ألا إن لله ما في السماوات والأرض قد يعلم ما أنتم عليه ويوم يرجعون إليه فينبئهم بما عملوا والله بكل شيء عليم.
Na'am. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam da sauran muminai, ya ku muminai, la taj'alu du'a ar-rasul bainakum, kada ku sanya kiran manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi. Wannan ma'ana ta ɗaya kenan, don muna iya fassara la taj'alu du'a ar-rasul bainakum, kada ku, domin abin da ya wuce a baya, in muka haɗa alaka da abin da ya wuce a baya, ba za mu ce kiran annabi ba, za mu fassara da addu'ar annabi. Dan an ce wastaghfir lahumullah, ka roƙa musu gafara Allah. To ku mu'mine da aka ce annabi ya roƙa musu gafara, la taj'alu du'a ar-rasul bainakum, kada ku sanya addu'ar manzon Allah da zai yi a tsakaninku ka du'a ba'dikum ba'dha, kamar addu'a tsakaninku. Addu'ar da wannan zai yi wa wannan, wannan zai yi wa wannan, ita ce irin wadda annabi zai yi? A'a, tashi karɓaɓɓiya ce. Kaga wannan ma'anar ta yi, domin mun haɗa alaƙa da wastaghfir lahumullah, ka roƙa musu gafara Allah. To tunda aka ce annabi ya roƙa maka gafara, ai ko da wannan ka zo ka ba annabi shawara, ya rasulullahi zan yi kaza, sai ce je kai, Allah sanya albarka. La taj'alu du'a'ahu ka du'a'i bainakum, kada ku sanya addu'ar manzala kamar addu'a tsakaninku. Wannan yayi, wannan yayi, a ce ɗaya take, ɗaya kenan. Ko mu ba da ma'ana ta biyu, la taj'alu du'a ar-rasul bainakum, kada ku sanya kira na annabi tsakaninku ka du'a'i ba'dikum ba'dha, kamar kiran tsakaninku. Muhammad, Sagiru, Salihu, Musa, Inusa, Sha'ibu, a'a. Kuma a ce Muhammad, la la la. Ya Muhammad, shi din ma kada ku yi haka. Ya ibn Abdullah, kada ku yi haka. Sai mi? Ya Rasulullah, ya Nabiyallah, fidaka abi wa ummi, anta ya Rasulullah. Kaga irin kiran da suke wa manzon Allah. Mana Allah ya hana mutane su riƙa kiran manzon Allah irin kiran da suke wa junansu. Allah ya hana. Kada ku riƙa kiran manzon Allah sallallahu alaihi wasallama irin yanda kuke kiran junan. Kenan ma'ana biyu wannan aya kowace za ta ɗauka.
Addu'ar annabi ba ɗaya ce da addu'ar kowane ɗan adam a duniya ba. La taj'alu du'a ar-rasul bainakum ka du'a ba'dikum. Wannan ma'ana ta yi ko? Sannan ma'ana ta biyu, kiran sunan annabi ba ɗaya ke ba da kiran kowane ɗan adam a duniya. Ya karka ya Muhammad, ya Muhammad. Wani bawan Allah ya taho ƙaunarsa da annabi da sheƙi da shauƙin annabi da begen annabi ya kawo tun daga nesa. Yana ya Muhammad, ya Muhammad. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya amsa masa da irin sautin sa, ha'um. Da yazo ya ce ya Rasulullah, almar'u yuhibbul qawm. Mutum ne yana son mutane, yana son ya ga yana tare da su, amma aikinsa bai kai matsayinsa, bai sai kai su ba. Ya za a yi gobe alƙiyama? Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ya haƙuri, almar'u ma'a man ahabba yawmal qiyama. Mutum yana tare da wanda yake so gobe alƙiyama. Kenan in matar ka kamso sama da annabi Muhammadu, kana tare da ita. In ka fi son ƴaƴanka sama da, a ba da malam nake ba, kowa nake haddani. Eh, in ka fi son ƴaƴanka sama da annabi Muhammadu, to sai ka san da wa kake. Wato duk inda za a yi, shi yasa in mutum yana son ya karanci babin soyayya, soyayya kowace iri, wallahi karanta maganganun Ibn al-Qayyim. Wallahi karanta maganganun Ibn al-Qayyim. Yaya ake son annabi, yaya ake son mumini. Ka san dai shi Allah ma ya fi son kaso annabi sama da kaso Allah. Domin son ka ga annabi zai sa ka dole ka bi Allah. Shi ko Allah in ka bi annabi zai baka aljanna. La ilaha illallah, la ilaha illallah. Allah kara mana san annabi. Shi yasa ni dai ba wani ba, ban ce wani ba, ni dai a zuciyata Allah ina ganin ba a yi wani dan adam ba a duniya wanda bana iya rabuwa da shi in dai zai shiga tsakaninmu da annabi. Ba a yi shi ba wannan dan adam din kowa ne ne. Shi yasa ni ke riƙe irin waɗannan karatukan da muhimmanci da daraja. Saboda na san dan annabi muke haɗuwa, dan Allah da annabinsa muke haɗuwa, mu karanta rayuwar annabi, mu san wane ne annabin dan mu yi masa biyayya. To duk abin da zai shiga tsakanina da irin wannan, to ko sai inda ƙarfi na ya kare. To kun ga wannan ma'anonin guda biyu za su shiga. To kuma Allah ya nuna mana inda ake kira annabi ko? Hatta daga sauti ba a yi a gaban annabi. Suratul Hujurati ta zo da ayoyi wajen biyar ko? Ya ayyuhal ladhina amanu la tuqaddimu bayna yaday Allahi wa rasuli wattaqullaha inna Allaha sami'un alim. Ya ayyuhal ladhina amanu la tarfa'u aswatakum fawqa sauti an-nabi wa la tajharu lahu bil qawli kajahri ba'dikum li ba'din an tahbata a'malukum wa antum la tash'urun. Innal ladhina yaghudduna aswatahum 'inda rasulillahi ulaika alladhina imtahana Allahu qulubahum littaqwa lahum maghfiratun wa ajrun 'azim. Innal ladhina yunadunaka min wara'il hujurati aktharuhum la yaqilun walau annahum sabaru hatta takhruja ilaihim lakana khayran lahum amma wallahu ghafurur rahim. San su da annabi yasa suka zo su bayan gidan annabi. Annabi yana da kewaye nan, kewaye nan, sai suka ce kai abin da za mu yi ba mu san a ina yake ba, kai je ka can, kai je ka can, ya Muhammad, ya Muhammad, ya kowa yana kira. Su wai nan ƙauna ce, an zo wajen manzo Allah so ne ana za a gani da sauri. Allah tabaraka wa ta'ala, manzo Allah abin bai masu daɗi ba. Allah ya ce waɗannan innal ladina yunadunaka, wanda suka suna kiranka min wara'il hujurati, a bayan ɗakunanka, aktharuhum la yaqilun, mafi yawan su ba su da hankali. Ba wai ba su da hankali mahaukata ba, a'a, ba su da hankalin fahimtar shari'a. Walau annahum sabaru, inda sun yi haƙuri ya Muhammad, Allah yana lallashin annabi kenan. Walau annahum sabaru, inda sun yi haƙuri, hatta zarfiya kenan lil ghaya, har zuwa lokacin da takharuja ilaihim, kai manzo Allah dan karan kanka ka fito gare su, lakana khairan lahum, da biya musu alkhairi. Amma fa ya Muhammad, wallahu ghafurur rahim, Allah ya gafarta musu, Allah mai jin kai ne, ya yafe, ya yafe. Kenan tunda Allah ya yafe, manzo Allah bai yafe ba, ba shi ran ya kau. To ya ƴan uwa a nan ku yi haƙuri, haka ake mu'amalantar mutane. Idan kana da abokanai in sun kai 100, kowa ka mu'amalance da halinsa. Akwai wanda gako ne, duk magana da zai maka sai ya bata maka rai. A hadisin Ummu Zar'in, wata mace ta ce mijinta ya take, ita ce zauji a yaya'u au ga yaya'u dabbaqa'u kullu da'un lahuda la ilaha illallah. A yaya'u irin inuwar giginya ne na suka shaki, dogo ne cololo, hannunsa ya kere aljihunsa, baya iya alheri. Malaka ya yawo kenan. Ta ce ɗabbaƙa'u irin mugun wawan nan ne, irin wanda in ana sulhu in ya sa baki sulhu ya lalace. Ta ce kullu da'un lahuda, duk cutar da maza suka hada shi yana da su. In an ce namiji mabigi ne, shi mabigi ne. In an ce bai da mutunci, bai da mutunci. Komi kullu da'un lahuda. Subhanallahi. To babu irin wannan mutanen? To sai Allah ya kaddara maka aboki da irin wannan, ya za ka yi? Kullum faɗa za ku yi?
Kai wa idza khadabahumul jahiluna qalu assalamu alaikum. Ya bawan Allah, ba haka ake ba da Allah. In kuka je wuri tun kai yake to wala sai ka ce to jama'a assalamu alaikum, wani ɗauko mana buta, sai ya fita sai ka ce jama'a da Allah ba ta wannan zo da shi sai kun yi haƙuri. Har ga Allah abokina ne, amma in yi wani zance yana iya bata wa kowa rai, da Allah ku yi haƙuri da Allah mahalli. Ko ba haka ba, ka sanar da mutane ba sai yayi ka to wala ba kai ma ƙarƙashin ka baka da baka bar shi sai a samu matsala. Ina fatan kuna fahimta. So da haka yan uwa wallahi mai iya mu'amala. Yanzu Annabi Muhammad da Allah yake son Annabi Muhammad ya fi kowa saiti, amma Allah yana son annabi ya iya zama da kowa, sai aka kai shi ƙauye. Ka san ko zaman ƙauye akwai bala'i fa. In dai kana son ka ga jafa'i, ka yi wa'azi ka jawo aya a ce sa rai, sai ƙauye. A da nassin Qur'ani, al-a'rabu ashaddu kufran wa nifaqan wa ajdaru alla ya'lamu hudud ma anzalallahu ala rasuli. Al-Imam Ibn Kathir da waɗansu daga cikin malamai suna kawo a ƙarƙashin tafsirin wannan ayar. Wani malami ne ya je ya zabga wa'azi, ya zabga wa'azi, mutane suka jadi, amma sai ga wani bawan Allah a gefe kawai kallon sai ke da wakin sa. Ba kawai zai masa tsiyar. Da ya gama wa'azi irin ana tambaya sai ce malam gashi dai zantuttukan gasa daɗi kuma kawai mai tsoron Allah, amma matsala ɗaya ina shakkar ka ban yarda da kai ba. Sai bawan Allah ya aka yi? Ya ce ai hannunka ɗaya a yanke yake. Ce ina zaton sata kai aka yanke maka. Kaga da aya ya rushe ta. Sai ce yau bawan Allah baka gani hannun wanne ne a yanke? Ni hannun na hannun hagu ne, kuma a yaƙin na hawun aka sare min shi. Ya ce su ko musulmi in za a yi haddi na sata a hannun dama ake sare. Ya ce to ni da idan ruwana ba dai an ce ana sare hannu ba. Ya ce duk wa'azin da kai da hannun ka nake kallo. To da zai yi wani kaga mutumin ƙauye kenan. Kuma wannan shine tsakani da Allah abin da ke zuciyarsa, abin da ke zuciyarsa kenan. Inda bai yi wannan bayanin ba, duk inda ya zauna zai ce yau ɓarawo ne fa. Ba ku ji an ce wa sariq wa sariq wa tafaka da wadi yau ba, hannun da ya lalata wa'azi. To da haka ya ƴan uwa ka iya zama da kowane mutum, ka iya zama da kowane ɗan adam a duniya. La taj'alu du'a ar-rasul bainakum ka du'a ba'dikum. To nan haka ake kiran uba, haka ake kiran uwa, haka ake kiran duk wani mutum mai daraja. Yana daga cikin abin da mutane suke, musamman ɗalibanmu na Ahlus sunna, rashin tarbiyya. Mutum daga nesa daga akramaka lahu, akramaka lahu, sai ka ce dan ƙwallo da an ji ba wannan red card zai baka, akramaka lahu. Wala ina wannan biyayya ce? Ba na cikin biyayya. Wallahi wani babansa za a kira da a ce da gida ya kira ba baba baba, wai baban yana sauri ya tsaya. Wallahi duk wannan baya cikin karramawa, baya cikin mutuntawa, baya cikin daratawa, bai kamata ba. Allah ya samu gane. Falyahdhar alladhina qad ya'lamu Allahu alladhina yatasallaluna minkum liwaza. Allah ya san alladhina yatasallaluna minkum, waɗanda suke silalewa daga cikin ku, liwazan a dudduke suna bin bayan waɗansu. Allah yana magana sabon annabi. In ana jawo aya sai mutum kamar haka sai ya rusuna ya bi bayan wancan, ya dan rusuna a hankali har ya samu ya zurare ya wuce. Su ne alladhina yatasallaluna minkum, munafikai kenan. Allah yake ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam su ne in ana karanta alqur'ani ko annabi yana karanta hadisi sai su riƙa jin nauyi. Da haka sai mutum ya gaya zai tun yana nan wajejen sai ya dan yi baya baya hankali kuma bayan wancan, ana nan ana nan hankali kuma bayan wancan, ana har ya je bakin kowa sai ya wuce. Alladhina yatasalluna minkum liwaza kenan. Sai Allah ce falyahdhar alladhina yukhalifuna an amrihi, waɗanda suke sabawa umarnin manzo Allah a hirdin su, su kiyayi an tusibahum fitna, wata fitina ta same su a rayuwa, aw yusibahum azabun alim, ko azaba mai raɗaɗi ta same su gobe alƙiyama a wajen Allah. Kaga wannan ayar? Ala ku saurara ku ji, inna lillahi ma fi samawati wal ard, abin da ke cikin sammai da kasai gaba ɗaya na Allah ne. Qad ya'lamu ma antum alaihi, Allah ya san abin da kuke kansa. Wa yake da imani na gaskiya, wane ne imaninsa akwai gyara, wane ne mai bin Allah sau da kafa da manzon Allah, wane ne mai yan kwane-kwane. Wa yawma yurja'una ilaihi, kuma wa ma'ana wasu kenan, ka ambata wa mutane yawma yurja'una ilaihi, ranar da ake mayar da su zuwa ga Allah, fa yunabbi'uhum, sai alabarta musu ya ba su labari bima amilu, dangane da abin da suka aikata. Wallahu bi kulli shay'in alim, Allah masani akan komai, ya ji ya gani ya sani, kuma zai faɗi kuma zai hukunci. Ai Allah ya ga manzon Allah cikin suratu Yunus ko Yunus aya ta 61 yana cewa wa ma takunu fi sha'ni wa ma tatlu minhu min qur'ani wa la ta'maluna min amalin illa kunna alaikum shuhudan iz tufiduna fi wa ma ya'zubu an rabbika min mithqali dharratin fil ardi wala fis sama'i wala asghara min zalika wala akbara illa fi kitabin mubin. Ala inna lillahi ma fis samawati wal ardi.
Haka kuma ya faɗa cikin suratul an'am, ita ma aya ta ina jin 59, wa indahu mafatihul ghaibi la ya'lamuha illa hu wa ya'lamu ma fil barri wal bahri wa ma tasqutu min waraqatin illa ya'lamuha wa la habatin fi zulumatil ardi wa la rutbin wa la yabisin illa fi kitabin mubin. Haka ya faɗa a cikin suratul Kahfi dangane da lamarin alkiyama, aya ta 49, yana cewa wa wudi alkitabu fataral mujrimina mushfiqina mimma fihi wa yaquluna ya waylatana ma li hadha alkitab la yughadiru saghiratan wala kabiratan illa ahsaha wa wajadu ma amilu hadiran wala yazlimu rabbuka ahada. Allah ba zalunci, ba abin da yake boya ga Allah ya san shi. To kad ya'lamu ma antum alaihi, Allah ba abin da bai sani ba. Ƴan uwa, saboda ƙurewar lokaci zan ɗan taƙaita wannan ƙarshen wannan ayar, fal yahdhar allazina yukhalifuna an amrihi. In Allah ya kai mu sati mai zuwa zan ɗan yi bayani kaɗan akan ta, saboda saba umarnin manzo Allah. Galibi yau mutane mukan ɗauka kawai da ka zo ana sallah da kai ƙarfe 1, alhamdulillah, masha Allah, shikenan ka zama Ahlus sunna. Da ka dan zai dan gemun ka samu lafcecen aswaki ka kama baki da yan dankwaran hulaka, ai magana ce Ustaz, masha Allah, ni'mat thawab, shikenan. A to ba gama ba, akwai sauran aiki, akwai abubuwa da yawa sai mun yi updating rayuwar mu, abubuwa da yawa muna saba manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. To dan haka za mu dan yi faɗakarwa kaɗan sati mai zuwa akan ta, sai mu ɗora insha Allah. Allah ya ba mu ladan abin da muka yi daidai, kuskuren da muka yi ko tutuba shi ko ƙarancin ilimi, Allah shi yafe mana. Allah ya tabbatar da gargama akan siratal mustaqim. Subhanakallahumma bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Allah shiga malam, kayi alƙawarin da za ka yi mana taimakon haɗuwa da iyali ta amfani da kuɓewa. Ko wannan satin malam zai samu cika wannan alƙawari? Wassalamu alaikum. Allah mai da malam da
Akramakallah. Da ansa wannan. Maganar bacci da kai malam, ya kamata kai magana kan maganar sallar asuba.
Bacci kamar ya?
Lokacin da kake bayani kan bacci, uzuri ne mutum na iya tashi ya sallah ba tare da ya yi wuce sallah.
Eh. Eh. Eh.
Da ko wanda za ka ga shi da biya shi ce sallar asuba ma bai kula.
A wai dangane da magana da nake cewa bacci in yayi tsani mutum ya har ya kai wannan kwana ba laifinsa ba. Ai kaga wannan da ya gani wata larura ce ta wani lokaci. Ba mu maganan mutumin da ya maida shi ɗabi'atan baya sallah. Kaga wannan ai abin nan ne, me yake suna, tarikus salati ne. Mutumin da ya maida rayuwarsa ta zama ɗabi'atan bai zuwa sallar asuba, azhar, al'asar sai ya ga dama yana kwance yana bacci. Kaga wannan ai kawai kuskure ne. Wannan ba zai ce ya ɗauki alƙalami, wani bai tashi baccin da masu lokacin sallah yayi. Dan haka wannan ai kuskure ne. Dan haka rashin zuwa sallar asuba illa ce a rayuwa, illa ce ba yar karama ba. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana daga cikin siffar munafiki, alama ta munafikai, ba su sallar asuba, ba su sallar isha'i a jami'i. Siffa ce ta munafikai in ji Annabi Muhammad. Allah ya sa mu gane.
Akwai wani bawan
Gas wani bawan Allah ya ce
tsoro ke wani cikin mutane ko a janu gare shi ya rubuta da turkin na ya ce ya kashi ka 29 yanzu.
To
Amma da an ce jama'a na wuri aka ce kashe jawabi.
Yanzu wannan ba wa'azi nake ba. Wani in ka ce tsaya nan ya ce jama'a sannun ku da huta, ka gama shi da aiki. Ɗabi'a ta akwai wanda Allah yake halittar sa haka, ba na iya ce aljanu. Wato ni na yi magana satin da ya wuce akan aljanu. Akwai dalilai, akwai abubuwa da yawa da ake gane yadda mutum yake da aljani. Wani abin ka san shi aljani yana da wani abu. Ai na faɗa muku tun a nan, na ce ni in mutum yana da aljani ku turo mun wani ya zo nan, in ya tsaya a gabana muka haɗa ido kawai, in na masa tambaya ya gama bani amsa ba komai, to zan gane yana da shi ko bai da shi. Amma in dai mutum yana da aljani, ka zo mu haɗa ido in maka tambayoyi har ka bani amsa ɗaya biyu, Allah sai ya zo aljanin, sai ya zo, wallahi sai ya zo in dai mutum yana da aljanna. Wannan shine. To shi aljani ya kamata a ce duk wanda zai mu'amala da warkar da mai aljani a ce ka san aljanin. Yanzu akwai lokacin da zaka zo kana magana da mutum, aljanin yana nan kusa, in ya ki sai ka kira wani aljanin a jikin wannan, sai shi wannan ya maka directing ɗin wancan ya jawo shi ya zo. Tsoron suka yana ya zo. Amma idan ya gaya maka akwai abin da zaka riƙa yi kana yi kana yi sai ya zo. Yana zuwa jikin akwai abin da zaka yi sai ka tsatsala mihi bulala sai ka bar shi a wurin ba inda za shi, sai ka masa duk abin da kai so. Haka ake yi. To amma kawai yanzu mun zama kowa matsala ce. Idan haka sharrin shine bokayen da muke da su ƙara mutane aljanu suke ba raba mutane, wallahi ƙara mutane aljanu suke. Mutum ne shi ma aljani, aljanin ne yake ba da maganin, sai ka je wajen shi aljani ya fidda aljani. Ai sai dai aljani ya ƙara aljani. Kamar yadda ɗan adam yake so ya jawo ka cikin mutane, haka aljani yake so ya jawo ka cikin aljanu. Naka ya kamata mutane su tsoron Allah, mu daina bin bokaye da mutane da suka mai da harkar neman kuɗi.
Mutum bai san komai ba. Na sha faɗa muku, wallahi ni da yawa waɗanda suke cewa kaza nan, da an kawo mutum gabana wallahi sai na fidda masa aljani. Wallahi aljannu gare su. Wannan ce zance na gaskiya. To yaushe mai aljanni zai fidda maka aljani? Amma ni abin da nake so da ku, duk wanda kake in ba za ka ji tsoro ba, in kana tsoro kada ka iya, dan aljani yana iya kai ma kuma sai ka je fidda kuma ya koma jikinka. Amma duk mutumin da daga cikin siffofi wanda kake gane mutum na da aljani, duk mutumin da za ka ga haka nan ransa ya ɓaci, idansa ya ja, aljanin ne ba shi bane. Ransa kawai ɓaci, ijo ya ja, aljanin ne ba shi bane. Ɗaya kenan. Kaga wannan siffa ce ta kusa. Yana daga cikin siffa ta kusa da ake ganewa mutumin da yake ya cika yawan shiru. Yanzu kuke magana da anjima ka ji ya ɗauke wuta ɗif kuma ya canza kawai, ko kun yi abin da ya bai yi, aljanin ne ba shi bane. Shi tuni ya kwantar da shi bacci, ba shi bane. Mutumin da ɗabi'arsa bai cin abinci sai jebi jebi illa nadiran, to aljani yana jikin gidan zaka ci abinci ba zai barka ci ba. Shi yasa mutum zai ce shi wallahi yunwa yake ji, kuma da za a kawo abincin kuma ba zai ci ba, sai ya bacci ko ya kama wani abu, ƙarshe ba zai ci ba. Aljani ne galibi yake sa mutum haka. So gaskiya ba waɗannan abubuwan na so in yi bayani ba. Da na so ne in yi bayani yau akan karas. A'a, kubewa na yi bayani ya wuce. Wannan yanzu aka yi tambaya akai. Na so da in yi bayani akan karas da ɓawon kankana, to amma lokaci ya wuce, lokaci ya wuce. Shawara ta, tun da rana ta za mu karasa wannan sura, bari ku ji alƙawarin da ya kamata. Mun karasa wannan surar, za mu shiga cikin suratu Al-Furqan. Tabarakallazi nazzala al-furqana ala abdihi liyakuna lil alamina alladhi khalaqa as-samawati wal ardi wa lam yattakhidh waladan wa lam yakul lahu sharikun fil mulki wa khalaqa kulla shay'in faqaddarahu taqdira. Iya nan za mu tsaya. Wannan ayoyin su biyu za mu karanta. To sai mu zo mu yi tankaɗe da rairaya, me ma'anan anzala al-furqana ala abdihi liyakuna lil alamin nazira? Qur'ani ya zama gargaɗi ga duniya. Gashi kuma siffar manzo Allah bashiran wa naziran ne. To amma anan za mu yi bayanai. To a ƙarƙashin nan in muka yi bayanan abin da ya sawaka, sai mu tsaya mu yi bayanin duk abin da ya kamata na abin da ke da alaka da shi karas. Wato karas yana da muhimmanci, musamman yadda mutane suka lalace yanzu, yana ƙara ƙwarin ido. Yanzu mu a ra'ayinmu, ko ba ni ban isa kowa ba, a ra'ayin malamai masu ilimin likitanci, ba likitoci irin wannan namu masu abin nan ba, likitanci na musulunci, muna son a riƙa baiwa yaro jariri ɗan wata 3 asir na karas. Asir me kuke kiran shi a Katsina? Siro. Siro kuke cewa ku na karas, saboda yana da vitamin A, wanda shi kuma yana gina kashi, yana gina kashi, kuma sannan yana karas, musamman mutane suke direbobi, musamman mai yawan tuka mota dare, yana ƙara ƙwarin ido. Yanzu inda kana direba za ka riƙa yawan cin karas, yana ƙara ƙwarin ido, idan ka gau insha Allah. To muna son mu tattauna a kansa. Sannan kuma yana gyaran fata a wajen mata har mazan ma. Sannan shi kansa ɓawon kankana yana gyaran fata, kuma yana raba mutum da bushewar fata, kuma yana da waɗansu abubuwa daban-daban. To kun kamata ya waɗannan abubuwan mu ƙaddara ko da guda biyu ko uku, ko da ita kuɓewar da suka yi magana, wannan tambayar sai ka ajiye ta a kusa, in ya zo sai mu fara daga nan, sai mu shiga karas, sai mu shiga ɓawon kankana. Kaga da abubuwa ne ga sana a banza. Yanzu duk mutumin da kullum, wallahi inda so samu ne mutum mai hankali ko lafiya kalau normal, ya zama iya cin abincin ka iya la'asar ka gama. In dai abinci zaka ci, magariba tana yi, in dai har baka ci abinci ba aka kai sallar isha'i, to ya zama abin da zaka ci fruit ne, kuma fruit din ba kowanne ba. A ce kankana ɗaya kenan, karas shine na biyu, lemu kada yayi yawa, domin idan yayi yawa kuma zai maka wasu abubuwan da ƙarshe yunwa za ta kama ka, dole sai ka nemo kuma abincin yawa. To lemu kada yayi yawa, sai a samu ko da bazinjan, in ba samu ba ko da gauta ko ɗaya. Inda mutum zai ci wannan, in ana maganar rashin lafiya sai dai kai a riƙa baka labari, amma kai zaka daɗe da lafiyar ka garau, kuma ta kowane ɓangare, alƙur'an ta kowane ɓangare. Allah Allah Allah. Kuma da Allah zai taimake ka a ce akwai wani dabino al'ajuwa, wato da za a ce a samu al'ajuwa, a ce a kullum ka samu al'ajuwa guda uku kaɗai, idan ka zo a dama kankana, a jefa karas, a nemo gauta guda ɗaya a jefa, a yi blended ɗinsu da al'ajuwa guda uku, a kawo zuma, la ilaha illallah. Allah daga kai har matarka sai rayuwar ku ta canza duk gidan.
Kai da matarka sai kun zama waɗansu, masha Allah, tabarakallah, kowa baiwa kowa kallon manza. La yasma'una biya lagawan wala tasima illa qilan aminci aminci, haka za a. Amma insha Allah sati bai zuwa da kansa za mu tattauna. Subhanakallahumma bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Assalamu alaikum.